الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan yammaci ta ranar Juma'a, daren Asabar. Yau muna 15 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2023. Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci, sai dai ban san sunan masallacin naku, Wala Ahmad. Ya ake ce ma masallacin, baba? Masallacin Malam Musa ko? Masha Allah, da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Imam Malam Musa. To muna roƙon Allah ta'ala yadda ya haɗa mu a wannan masallaci ya sake haɗa fuskokinmu a gidan rahama a ranar da 'ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba. A 'yan uwa da suka yi gayyata sun daɗe suna magiya da roƙon a zo dai a yi muhadara a wannan masallaci. To yau dai ina ga Malam Ahmad na yadda ƙwallon mangwara na huta da guda ko? Yakan zo ne awa 5 yana jira na sai na ce mishi za a yi muhadara. Gobe ya dawo, jibi ya dawo, har sai da ya zama sirikina. Gashi na girme shi ko na haife shi, amma da na gan shi sai in ji nauyin shi. To ya ce matashi yadda aka zaɓa a yi magana a kai shine falalan sadaka a musulunci. Wannan kuma maudu'i ne mai matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske, saboda ana magana ne akan abin da yake ɗauke fushin Allah, ana magana ne akan abin da ke kankara zunubai, ana magana ne akan abin da ke sa dukiya ta yi albarka. Kun sa akwai bambanci tsakanin yawa da albarka. Za ka iya ganin abu da yawa amma bai da albarka. Za ka iya ganin abu kaɗan amma kuma sai Allah ya sanya shi albarka kuma ya tasiri. Akwai irin wannan a wurare a ban ƙasa. Yanzu ka ga mu nan mun yi sallah a wannan masallacin, kuma insha Allah mun samu ladan jam'i. Kaga muna da lada 27 in Allah yadda. Amma kaga wanda ya sallah masallacin Madina, lada nawa gare shi yanzu? Lada 1000. Wanda ya sallah a masallacin haramin Makka fa yana da lada 100,000. Sai ka yi sallah irin masallatanmu na shekara 54 sannan za ka samu lada wanda ya sallah sau ɗaya a masallacin haramin Makka. Ya Allah, wanda bai je ba ka ba shi ikon zuwa, wanda ya je kuma Allah ka mai da shi. To me bambancin albarka? Shine maganar da muke yi. Albarka na wuri, akwai albarka har a dabbobi. Yanzu ka kalla, za ka iya ganin karya za ta haifi 'ya'ya uku, huɗu, har shida. Ina ga kare na haihuwa har 10 ma, ka gani ko? Kuma ka ga sau biyu a shekara. To amma aka ce ka kawo garken karnuka, an baka aiki ba. Ko za ka hada da Mami Market ne, ba lallai ka samu ba. Sai dai ka ji an ce wancan daga Barnawa yake, wancan daga Rigacikun, wani ma sai da aka je wani gari aka siyo shi karere, an yi karo karo ba hada garke ba. To amma shanu fa, za ka ji an ce ga garken shanu. Ka ji kuma Fillatan ya ce guda ɗaya na siyar baɗi na tahi hajji, Allah ɗaya shi karɓa na tahi abuna. Haka zai faɗa maka. Kaga albarkan kenan. Kuma duk mai cin kare yana cin naman sa galibi, amma ba duk mai cin naman sa ne yake cin naman kare ba. Kullum sai an yanka shanu bila adad, amma sun taɓa karewa an nema babu su? Ba yi ba. Saboda me? Albarka. To sadaka tana sa dukiya ta yi albarka. Ɗan kaɗan daga cikin albarkan dukiya, ba sai Allah ya tara maka kuɗi mai yawa ba. A'a, Allah na iya baka kuɗi kaɗan sai ya ɗauke matsalolinka. Kun fahimci magana? Yanzu wanda yake albashi ana biyan shi naira 300,000 a wata ɗaya.
Amma kuma yana da rashin lafiya, yana shan maganin diabetes, yana biyan kuɗin haya, yana biyan kuɗin makaranta, ga shi kaza, ga lalurorin sai su fi ƙarfin abin da aka samu. To yana daga cikin albarka albashin ka ya zama 30,000 ko 18,000, amma lafiyan ka lau, kana wasa kai dariya, ba gidan haya kake zama ba, abincinka na zuwa ragadan wa rahaba. Kaga za wannan albarka ce. Ina fata mun fahimci wannan. To Allah ya ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Sadaka tana daga cikin abin da duk musulmi yake bukatanta. Kuma na ga muhimmancin wannan maudu'in ta yanda mu a ɗabi'anmu musamman galibi da an ce sadaka sai ka ɗauka sai masu kuɗi ake magana. So da yawa idan aka ce ana maganar sadaka, za a ba da sadaka, za wane yana sadaka, to a tunaninka sai zo maka a lalle wane ya sha kwana. Yawanci haka tunaninmu yake zuwa. To kuma abun ba haka yake ba. Dalili kuwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala san barkanmu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabinsa Abi Dharr al-Ghifari, ya ce da shi: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina aikin alkhairi shay'an, komin kankantansa, walau an talqa akhaka bi wajhin talik, ko da ko zaka ga dan uwanka musulmi ne, idan ka haɗu da shi sai ka sake masa fuska, kar ka raina wannan aikin, saboda sanadiyan wannan sai ka shiga aljanna. Ina fata mun fahimci wannan. Sanadiyan sakin fuska da zaka sakin ma dan uwanka musulmi, dan kar ka ɗauka ana nufin sai kai aiki mai yawa. Wato Allahu subhanahu wa ta'ala babban abin da yake so tare da duk wani mutum shine da'a. Idan aka ce da'a shine in an ce ka yi ka yi, in an ce ka bari ka bari. To duk yanda kake da wannan ɗabi'ar, Allah ya ce a yi ka yi, ya ce a bari ka bari, to tana sa Allah ya ba mutum aljanna mafi ɗaukaka ba tare da kila shi kanshi ya san ya kai wannan matsayin ba. Daraja ce da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa. Kuma daga ce abin da ake cewa kan arena na aikin alkhairin nan na sadaka, ita sadaka daga cikin abin da yasa take da matsayi shine tana da abin da malamai ke ce ma naf'un muta'addin, ma'ana amfaninta yana ƙetare wanda ya yi har alkhairin ta ya shafi wanda ba shi ba. Ina fata kun fahimta. Yanzu duk wani abin da kake ganin a rayuwanka kai ya gundure ka ko baka bukatan shi, to a wurin wani ɗan uwanka musulmi in ya samu wannan abin yau take sallah. Ban san ko kuna fahimta na ba. Akwai abubuwan da kake gani kai kaman ba za ka ma iya taɓa ƙara amfana da su ba, amma wallahi wani in ya samu to yau take sallah a wurinsa. Ka gwada wannan har a 'yan uwanka, danginka da suke ƙauye ka gani. Kowannen muna yana da 'yan uwa a ƙauye ko a karkara, dukanmu muna da 'yan uwa. To ka gwada ɗaukan riganka, tufafi wannan, ka ce kawai za ka cire wata guda ɗaya, irin wanda ma kake ganin kai baka san ranar sata ba. Kun san duk muna da irin waɗannan kayan, dukan mu nan. Kana da irin kayan da kai dai ga su nan a wanke a goge, amma baka san yaushe za ka sa su ba. Kai dai baka tunanin ka sa su yau ka je sallan juma'a da su, baka tunanin ka sa su ka je ofis, baka tunanin ka sa su ka je ɗaurin aure. Su dai ga suna aje kuma kayanka ne, amma ba su baka sha'awa kamar yadda sauran suke baka sha'awa. To da za ka ɗauki irin wannan kayan, wallahi ka je ƙauye ka samu wani abokin mahaifi ko kakanka ko makwabci, in ka bashi, na rantse da Allah sai ka ganta ranar idi a wuyansa ya sata a ranar idi. Sufyanu Thauri, Allah ya ji kansa da rahama, na karanta wani littafi na Sheikh Muhammad Saleh bin Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma ya ce wani mutum ya mafarkin ya ga Sufyanu Thauri ya shiga aljanna. Ya ce kuma ya mafarkin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Ya ce sai abin ya dame shi, kuma shi ba garinsu ɗaya ba. Kamar misali a ce mutumin shi magabacin Sufyanu Thauri yana Madina, shi kuma inda yake rayuwa ya kai kamar ka ce Maiduguri ko Yobe ko Adama ko Damaturu. Kaga ai ba nan kusa ba ne. To haka nan ya taso ya niƙi gari ya shigo har garin Madina. Yana shigowa sai ya samu mutane, ce da su: "Dalluni ila Sufyan, ku kai ni wurin Sufyan." Suka ce: "Me yasa?" Ce: "Dalluni wala tas'aluni." Aka yi rinka ce musu: "Ku nuna mun shi, kar ku tambaye ni, ni dai ku nuna mun shi." A ɗimauce, ga alamun gajiya na wahalar tafiya tare da shi. Ƙarshe dai sai suka kai shi, suka ce ga Sufyanin Thauri.
Suka ce ba za mu faɗa maka da inda za ka yake ba sai ka gaya mana dalili, saboda mu ma ba mu san ka ba. Sai ce ra'aituhu da khalal janna, na gan shi ba ɗaya ba ba biyu ba, ina mafarkin shi ya shiga aljanna. To shine da aka je ya gaya masa Sufyanin Sauri, ya ce wallahi na yi mafarkinka kuma kai ɗin ne dai. Ya ce ni ban san ka ba, amma ce mun ake kai ne Sufyanin Sauri a mafarkin, kuma wanda na gani a mafarkin tabbas kai ɗin ne. To shine sai Sufyanin Sauri yake cewa mu ba ma imani da mafarki kaɗai a ce gaskiya ne, amma dai Allah ya sa abin da ka gani alkhairi ne. Sai fashe da kuka. To bayan ya tafi, sai su waɗannan wanda ya ta tambaya su nuna mishi shi ɗin, shi baƙo ya tafiyarsa, sai suka ce za ka iya tuna maganan mutumin nan ko akwai wani abu da ka taɓa yi wanda zai iya gaskata mafarkin shi? Sai ce wallahi shi dai ba zai iya cewa kawai don wani mafarki ya yadda da abin da ya faɗa ba, amma idan har abin da ya faɗa gaskiya ne, to akwai wata rana da na fito ana tsananin sanyi, zan je masallaci da asubahi, sai na ga wani mutum yana kyarma saboda tsananin sanyi, babu tufafi a jikinsa, talauci ya masa yawa, matafiyi ne, ba tufafi, ga sanyi ya tsare shi. Ya ce sai na cire rida. In an ce rida shine mayafin da ake yafawa kamar riga kenan mu yanzu a wurinmu. Ya ce sai na cire rida'ina, ya ce sai na lulluɓa mai. Ya ce yana jin mayafin nan ya sauka a bashi, sai ya lulluɓe, ya riƙe, ya cafe, ya lulluɓa jikinsa har ya daina rawan sanyi. Ni kuma sai na juya gida na je na sa wani. Ya ce to in a mafarkin wannan mutumin gaskiya ne, to wallahi wannan kuma dama mafarki ya ce riga ne, riga ne, an ce sanadiyar riga ne Allah ya sa ya shiga aljanna. Sufyanu Thauri ya cika duniya da ilimi. In kana jin kai malami ne, su sha kundum ne. To amma ka duba yanda aka yi masa bishara da wani aikin da shi bai taɓa ɗaukan shi a matsayin wani abu da Allah zai iya masa gafara sanadiyarsa ba. Kuma kaga shi ba wani hamshakin mai kuɗi ne da zaka ce irin sai da ya tara kuɗi sannan ya kai wannan matsayin ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce wata mata ta shigo gidana da 'yan mata guda biyu a jikinta, ta riƙo su, yara ne gashi suna tsananin jin yunwa. Ta zo ta tambayi na Aisha, ta ce don Allah idan da abinci ki taimake ni in ba waɗannan 'ya'yan nawa. Nana Aisha ta ce hankalinta ya tashi, ta tashi ta duba gidan nan, ta ce wallahi bata samu komai na abinci a gidan nan sallallahu alaihi wasallam sai dabino busasshe guda ɗaya. Ta ce da ta bata dabinon nan, sai ta ga matan ta tsaga dabinon gida biyu, sai ta miƙa ma yarinyar ɗaya wannan, wancan ma ɗaya, yaran suka kama tsotsa suna ci suna ci suna abin nan. Ta ce sai ne mamaki har sai da ne kuka. Ita uwar bata ci ba, ga yunwa a jikinta, amma ta ba 'ya'yanta biyu. Ta ce na kasa shiru, da Annabi sallallahu alaihi ya shigo sai na bashi labari, na ce wata mata fa ta shigo gidan nan, hadisi ne ingantacce, kaji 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 abin da ya faru tsakanina da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to bana faɗa miki wani abu da zai faranta miki rai ba? Ai duk mutumin da Allah ya bashi 'ya'ya biyu mata, Allah ya azurta mutum da 'ya'ya biyu mata, ya yi haƙuri da su, dan ɗawainiyar mace sai da haƙuri, ya ciyar da su, bai tozarta su ba har suka girma, ya aurar da su, to tabbas shi ɗan aljanna ne. Kun ga me ya ja wannan matsayin? Sadaka. Kenan yana mata bishara da wancan matan, duk da rauninta da talaucinta, wannan tausayinta da sadakanta ga 'ya'yan da ita ta haife su, bishara ce cewa ita 'yar aljanna ce. Daga cikin alkhairin da ke cikin sadaka, hatta mutumin da yake fasiki ne, yana da wasu zunubai a musulunci mabayyana, idan ya luzumci yin sadaka, to Allah na iya gafarta masa ya shigar da shi aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacciya, wata mata ce karuwa ce. Ka ko ga mai karuwanci, asar na cewa a gidan wuta ma 'yan wuta sai su rinka kuka suna kai ƙaran wari da ɗoyi wanda farjin mazinata yake a gidan wuta. Kaga kenan mummunan sana'a ce. Matan nan ta zo wucewa, ta ga kare yana zagaya rijiya yana lasan ƙasa saboda tsananin kishi, kamar zai kashe shi. Ita kuma dama da ta zo kishi ya ishe ta, kakkamawa ta yi ta shiga cikin rijiyar ta sha ruwa ta fito. Tana fitowa sai ta ga karen a wannan yanayin.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buɗan bakinta, sai ta ce wannan karen abin da ya addabe ni ya fito da ni, shi ma shi ya fito da shi. Saboda haka sai ta koma cikin rijiyar, ta yi amfani da takalminta na fata, ta ɗibo ruwa a ciki, tana fitowa sai ta ba karen ruwa ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nan take Allah ya turo mala'ika cewa ya gafarta mu wannan karuwa. Malamai suka ce ka duba, na farko ita fa aikin ta ƙazanta ne, na biyu kare na daga cikin ƙazaman dabbobi waɗanda amfaninsu bai da yawa in ba farauta da sauransu ba. Amma kuma na biyu shine wai hadisin fa bai ce sai ta tuba sannan Allah ya yafe mata ba. Ku gane wata rahama ta Allah, sai Allah ya yafe mata, sai Allah ya gafarta mata. Ma'ana Allah ya sa ta aljanna ma ba tare da ta tuba, saboda Allah shine fa'alul lima yurid, Allah shine mai aikata abin da ya nufi, ba kuma wanda ya sai tambayi Allah dan me ya mata gafara saboda wannan. To amma mu damuwanmu me yasa aka yi mata gafara shine sadakarta, shine abin da muke so mu gano shi, wanda kuma idan ka kalli waɗanda a musulunci suke da daraja ta ɗaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai 10 waɗanda aka yi musu bishara da gida aljanna ɗin nan, al'asharatul mubashsharuna bil janna. Su ne huɗu daga cikinsu surukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sayyidina Abubakar da Umar surukansa ne dan sun ba shi aure. Sayyidina Uthman da Aliyu surukansa ne dan ya ba su aure sun aura. To waɗannan kusan guda shida a cikinsu, idan ka dubi tarihinsu za ka tarar da cewa an musu bishara da aljanna ta hanyar dukiyoyinsu ne. Duk da an kira su 10 ne a can saboda sun haɗa hadisi guda ɗaya waɗanda Allah ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero su ya ce wane da wane da wane hakan na 10 duka suna aljanna. To amma duk kusan shida a cikinsu za ka tadda suna da wata yabo da jinjina wanda suke da ita ta musamman, Allah ya yi musu ita ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu ita ta sanadiyyar dukiyarsu da suka yi sadaka da ita. Ku ɗauki mai lamba ɗaya a cikinsu shine wane? Sayyidina Abubakar. Shine gamji ɗan ƙwarai ɗin, shine babban jagoran tafiyan. Da kansa Allah da kansa subhanahu wa ta'ala shi ya yabi Sayyidina Abubakar, ya yabi dukiyarsa kafin wani abu nasa. Ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin mene indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Sai ce me? Wala sawfa yarda. Allah ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, shine dai sayyidina Abubakar ɗin nan wanda yake ba da dukiyarsa dan ya tsarkaka. Kaga sadakar ta shigo, ya ba da. Shi yasa sadaka darajanta a musulunci, kafin mu ci gaba, baka iya ma kowa ita sai musulmi. Akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Kyauta za ka iya ba har wanda ba musulmi ba. Direban motanka ba musulmi ba ne, ka iya ba shi kyauta. A ofis kana da masinja wanda bai da jin daɗi, bai da lafiya, yana neman kuɗin magani kuma ba musulmi ba ne, ka iya ba shi kyauta, je ka sha magani, ba matsala. Ina fata mun fahimci wannan. Naman layya, idan muka yi layya akan ce a raba mene gida uku. Kashi wani kashin ba daidai uku ya zamto daidai wa daida ba, a ce a ƙasashe in kilo 90 ne a ce kilo 30, kilo 30, kilo 30, ba haka ba. A dai samu wani kaso daga ciki da za a ce wannan na sadaka ne, wannan na kyauta ne, wannan na ci ne. Ko da wani ya fi wani yawa ba damuwa ba ne, a dai samu waɗannan kaso gida uku ɗin. Wanda yake na kyauta ne za ka yi ɗauka ka ba wanda ba musulmi ba, ya halasta. Wanda ka ɗauka ka ce wannan na kyauta ne, za ka ce ina da kwalik a ofis, mun yi sallah, ba nin kai musu barka da sallah ka ba su, ba laifi ba ne, mu fahimci wannan. Amma wanda ka ce wannan sadaka zan bayar, to in na kyauta ya ƙare, ka san duk wanda ba musulmi ba ya ƙare kenan, dole ka tsaya a nan, saboda ita sadaka sai musulmi. Kaga ashe darajanta ya wuce inda kake tsammani. Ina fata ana gane wannan. To idan mun zo mu koma kan kisan Sayyidina Abubakar, ya ce Allah ya ce allazi yu'ti malahu ya tazakka, wanda yake bayar da dukiyarsa don ya tsarkaka. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujiza, kuma ba wani wanda ke da wani abu wanda ya sa shi wannan kyautan dan ai masa sakamako.
Irin walbani walbaka walhanani walƙe, kaga duk kun san hadisin kuma. Galibi haka muke. In ka ga yau ko wani ne ya ci kujerar siyasa, sai ka ga wanda ma bai san da zaman shi ba ya kawo mai ragon sallah, ko ba haka bane? Saboda takaddan kwangila ta za ta biyo. Ana yin wannan. Wani zai dan a sha ruwa lafiya, saboda in mun zo mu ma kar takaddan mu te delay. Duk ana yi, ƙara mu mai ƙarfi ƙarfi, duk muna yi, duk ɗabi'an mu ne. Allah ya san da wannan halin mu ne. To saboda haka kaga kenan Allah ta'ala ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujiza, ma'ana bai yi dan shi ma a rama masa wani lokaci ba. Sai Allah ya ce illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, yayi ne kadai dan neman fuskan ubangijinsa, dan neman yardan Allah. To wannan aikin kuwa sai Allah ya ce mu kuma za mu gwada masa mu manya ne, wala saufa yarda, sai mun masa kyautan da sai ya yarda shi dan aljanna ne. Me ya haifar mai? Sadaka, dukiya. Jama'a, kuna tare da ni? Kaga wannan falala ce da daraja. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu dan kasuwa ne. Idan Allah ya ba mutum tamkini, tamkini shine ko a baka mulki da zaka iya faɗa a ji, ko zaka iya amfani da alfarmarka, domin akwai abin da dukiya ma ba ta yi, alfarma ke yin ta, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya san rayuwa ya san akwai wannan a cikin rayuwa. Ko kai ko baka goge a rayuwa ba, ka san wannan. Yanzu idan matashi ya taso, za a je neman masa aure, za a je tambayan aure, suwa yake nemowa? Yan uwansa masu accident, masu gashi a rabinka? A'a, sai ka ji ya ce a je wurin liman a nemo alhaji ne, a roƙi mai unguwa a nemo alhaji, wai ya haɗa irin squad ɗin ba dama sai an yadda mutumin kirkin nan ne. Haka muke ko ba haka muke ba? Haka rayuwar mu take. To sai Allah ya ce shi zai mai kyautar da sai ya yarda shi ɗan aljanna ne. Kaga dukiya ta ja. To Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa shiga yanayi na rashi, yanayi na rashi da aka zo kowa yana kawo ba abinci, abinci ya yi scarce. Shi kuma ɗan kasuwa ne. Raƙuma, kamar ka ce tirela tirela kenan a lokacinsu, raƙuma za su shigo da abincinsa cikin Madina. 'Yan kasuwa suka tsare, asalin manyan 'yan kasuwa suka ce mun siya kaza, kama a ce duk tirela mun siya ta miliyan 75, alhalin kila kudinta bai wuce miliyan 52 ba. Kaga sun ƙara kusan miliyan 23 a kan kuɗin da take na da. Ya ce a'a, sai nawa? Ya ce ku siya miliyan 100 100 sai in siyar muku. Suka ce a'a, duk garin nan ba wanda zai iya siyan kayan nan, kai dai ka san mu ne manyan garin kuma mu ne 'yan kasuwa, ka saida mana ka ci riba, mu ma mu je mu ci riba, in ba haka ba kayan ka kwantai za su yi. Shi ne ya ce to ai kuwa wani ya siya a haka. Suka ce waye shi? Duk wani babba dai ɗan kasuwa yana nan kuma mitin mu kai. Ya ce to ko an siya. Suka ce to za su ga wanda ya siya a wuce. Washe gari kawai sai a ce kowa je gidan shekar fi sabilillah, a rabar da abincin gaba ɗaya. Ya za a yi? Suka ce waye siya? Ce Allah ya siya. Kuma ɗarin da na faɗa, Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah ne ninka ruɓanya wanda kuka kasa biya. Ka ji wannan yaƙi za a tafi, Annabi sallallahu alaihi ce a kawo gudunmuwa ta dukiya, kowa ya rinka kawowa. Shi sai da ya shirya raƙuma kusan 200. A kowane raƙumi akwai abinci, akwai makamin da za a yi yaƙi, akwai guzurin da za ka ba iyalinka. Duk wanda taka haye ne kawai, ready made haka aka zo da su. To a ƙarshe abin da ya zo ya faru shine Sayyidina Uthman bin Affan ya ɗibo dukiya mai yawa ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, ce wannan na menene? Aka ce dukiya ne. Daga wane? Aka ce daga Sayyidina Uthman. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai rinka juya dukiyan yana kallon su, kamar ka ce euro ne da pounds masu daraja da yawa, irin kuɗin da ba abin da ba za a iya yi da su ba. Annabi sallallahu alaihi yana juya kuɗin abun farin ciki, yana cewa ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ba abun da zai ƙara cutar da Sayyidina Usman, duk irin laifin da zai ma Allah, daga yau shi dan aljanna ne. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Ya san zuciyan ta riga ta samu tsarkin da ba za ta yi saɓon ba, dan duk wanda zai iya bada wannan to ya fi ƙarfin zuciyarsa. Kaga wannan bishara ce. To kamar yadda na faɗa, Kada mu ɗauka sadaka da an ce sadaka ka fara tunanin Alhaji wane da Alhaji wane da wane da wane su ake nufi, har ya zamto mun samu wani irin tunani wanda zaka ga ana ganin haka ji wani ya ce wallahi duk masu kuɗin nan mugaye ne. Ba gaskiya ba haka bane, ba haka bane. Kai wani ganin kitse kake ma rogo. Na ɗaya. Na biyu, duk wanda Allah ya masa wani irin matsayi da ya taka wani mataki na samu, to wallahi in ya fara faɗa maka ɗawainiyoyinsa, wani sai ka yi ciwon kai. Ɗawainiya da ke kansa, za ka ga a dangi in an mutu da wane ya rasu, ‘ya'yansa matsala na tasowa, shi za ka ji an nufata. In za a aurar, gudunmuwarsa ana jira ya fi na kowa yawa. In wane ba lafiya, ana jiran ya fi kowa. Shi ma ga nasa gidan, ga yanayinsa. Ina fata mun fahimci wannan. So don haka buɗe tunani na tsammanin cewa duk abin da Allah ya baka ko mun kankanta za ka rinka yin sadaka da shi, alama ce idan Allah ya baka da yawa za ka iya yin sadakan da yawa. Amma idan tun lokacin da baka da shi kana kankamo, to ko an buɗa maka sai ka fi danko, ba za a taɓa amfana da wannan ba. Ina fata mun gane me yasa na faɗi wannan. Yanzu na faɗa mana Sayyidina Uthman, Abubakar radiyallahu anhu, me yasa Allah ya saukar da waɗancan ayoyi da ya tsarkake shi game da dukiyan da ya kawo, har ya ce allazi yuti malahu ya tazakka? Dalilin shi ne an ce ne a kawo gudunmuwa za a je yaƙi. Ya kwaso duka gidansa, duk abin da ya mallaka ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, me ka bar ma iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sai munafukai yan bayan fage, ko ka san dan bayan fage ya fi dan ƙwallon iyawa. Sai an zo buga penalty ya zubar, ya ce ka ga wawa. Kuma kilan shi ne yamma zai haka, kilan shi aka ba ƙwallon ma sai dai wata bankaurar da sai abin da Allah yi. Ka je yana ta wallahi ba mu da lamba 7 mai kyau, bai iya crossing ba, lamban tara mu bai da gudu, wawa ne shi. Kuma fa da ya fara minti 3 haki zai fara. To shi dan bayan fage yana da matsala, duk da yana da amfani. Me amfaninsa? Shi ne zai zage ka, kuma zagin da mutum zai maka yana da amfani fa. Kun yadda ko ba ku yarda ba? Bari in ba ku hujja za ku yarda. Duk wanda ka ji ya zage ka, aibinka yake faɗa ba alkhairinka ba. Haka ne? Duk wanda ya zagi wani ba zai faɗi alkhairin shi ba, aibin shi zai faɗi. To kuma duk wanda ya faɗi aibin ka, ɗayan biyu ne: ko dai abin da ya faɗa gaskiya ne, to ya maka wa'azi, kai ka gyara ka ƙyale shi da surutunsa, kaga ya amfane ka. Ko kuma ƙarya ya maka, sharri ya maka, to yanzu ladan shi ne za a biya ka da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Imamu Muslim, riwayan Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, atadiruna manil muflisu min ummati? Kun san wane ne kaman fallasashe wanda aka yi mawasoso a cikin al'umma ta ya tashi bai da komai? Suka ce man la dirhama lahu wala mata, shine mutumin da bai da kuɗi a asusun banki kenan. Man la dirhama lahu, bai da dirhami, bai da cash a hannu, wala mata, sannan kuma bai da kadarori, bai da commodity, kadarar da yau in ya daga, ka san wani zaka yi gani bai da shi a hannu, amma ya daga darajar shi ɗaya sai ya sai da kai ya biya diya. Ina fata mun fahimci wannan. To shine sahabbai suka faɗi wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tsaya ku ji, dama dalilin tambayan dan na san tunaninku haka yake. Kuma kaga duk wannan yanda ka san a Najeriya aka faɗa hadisin nan, kai inda ka sa unguwan dosa, tunda duk irin tunaninmu ne. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, al-muflisu min ummati, wanda yake fallasashe al'ummata, man ya'ti yawmal qiyama, shine mutumin da za a tashi kiyama ya zo filin alkiyama bi salatin, gashi da sallah kuma sallarsa gangariya mai kyau, wa zakatin, gashi ya fidda zakka kuma zakka mai kyau, wa siyamin, ga azumin sa raɗau ya daidai, amma matsalarsa wa qad safaka dama hadha, shi ya zubar da jinin wane ya kashe shi. Matsala ta farko. Kuma ka ga yanzu ko informa ne ba da labari aka kama wani aka kashe, ya shiga cikin hadisin nan fa, ƙwarai da gaske. Ko likita ne ciki a hura masa rai ya je ya zubar da ciki ya abortion, ya shiga cikin wannan hadisin. Safaka dama hada, Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa daraba hadha, ya bigi wani, wa akala mala hadha, ya ci dukiyan wani, wa shatama hadha, ya zagi wani. Kaji ya zagi wani. Yanzu kaji ka ce tafko, saboda wannan ya zama ruwan dare a cikinmu. Wani na wucewa sai kaji wani mutum Abuja yake faɗa, bawan Allah ne, ya ce malam za ka yi mamaki, wallahi mutumin kirki ne, Allah ya ba shi rufa asiri a rayuwa. Ya zo zai wuce da wata motarsa mai tsada, kawai sai wani ya ce ku ci naku a duniya za mu ci a lahira, namu na lahira naku na wuta. Kuma hafizin Qur'ani ne, bai sani ba, sai ya ribas har ya wuce, sai wata zuciya ta ce ya dawo, sai yo ribas, sai ya ƙara mai bolum, sai ji Khalilul Husari na tashi. Sai ya ce waƙa ka ji a nan? Ya ce a'a. Ya ce an mun hisabi gaban Allah, ka ga haram ne nake kai? Ya ce a'a. Ya ce wallahi Allah da za mu ci a duniya za mu ci a lahira. Sai sa giya ya tafi. Halal ɗinsa ne. Kama na wucewa sai a ce ɓarawo ne. Mace ta zo gida duba iyayenta ba ta da lafiya, a ce mu kwana biyu muna ganin ta a layi, ba ta yi shegiyan ba ko an koro ta, ina ruwanka? Wane ya faɗa kwata, kai ka faɗa shadda kenan. Eh mana, eh ƙwarai. To ai mutum bai gane kazantan jikin wani sai shi ma akwai kazanta a jikin shi. Idan har ka shagaltu da aibinka, ina ka ga lokacin ganin aibin wani? Baka da shi, baka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shatama hadha, ya zagi wane, ya tasa wane da zagi, duk inda ya zauna zagin wane, zagin wane, cin naman wane, zagin wane. To bari ku ji ƙarshen hadisin. Na faɗa muku hadisi ne ingantacce, yana cikin littafin Sahih Muslim. Yanzu abu biyu ya rage muku: ko dai ka je ka duba ka ce ƙarya Umar Shehu Zariya ke ba wannan hadisin, ko kuma na biyu ka ce hadisin da'ifi ne bai inganta ba, ya faɗa mana rubabban hadisi, ƙarya yake yi. In ka samu biyun nan to sai ka yayata ma duniya maganar ba gaskiya ba ce. Amma in ka je ka duba ka ga yana cikin Sahihu Muslim, kuma ka duba hadisin ya inganta, to yanzu annabin ka ke magana ba Umar ba. Sautin ne na Umar, amma ma'anan da saƙon annabin Allah, annabinka shi ne ke gaya ma wannan magana. Ya ce fa yukhadhu min hasanatihi, za a rinka ɗiban ladan aikin shi wannan wanda ya zubar da jinin wane, ko ya duki wane, ko ya ci dukiyan wane, ko ya zagi wane, laifukan nan guda huɗu, za a rinka ɗiban sallan shi da zakkan shi da azumin shi ana biyan waɗanda ya zaga ko ya zalunce su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza faniyat hasanatuhu, idan ayyukansa na ƙwarai suka ƙare, walam yuqda ma alaihi, ba a gama biyan abin da shi ya ɗibo na laifuka ba, ukhidha min sayyi'atihim, sai su a rinka ɗiban nasu zunubin, tunda dama kiyama awo ne, sai a rinka ɗiban zunubinsa ana rage musu don su samu sausaucin da za su tsallake, shi ana jibga mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa umira bihi, daga nan ne sai ai umarni, a ba da umarni a kansa, wa utriha fin nari, a jefa shi a gidan wutan jahannama. Sai ya ce hadhal muflisu min ummati, wannan shine fallasashe wanda aka yi mawaso su a cikin al'ummata. Jama'a mun fahimta? To saboda haka in mun ɗauki wancan hadisi da nake kawo kafin wannan ya shigo, Sayyidina Abubakar da ya kawo gida gaba ɗaya, har na ce 'yan bayan fage sai suka rinka cewa kai ai wannan riya ne. A mutum a ce ya kwaso gidan shi duka, an ce me ka bar ma iyalanka, ya ce ya bar musu Allah da manzansa, kawai mu ana so a nuna mana ba mu isa ba ne dan a ce mu ba ma ƙoƙari, ai wannan riya ne kawai. Sai Allah ya saukar da wannan ayan yana tsarkake shi, har a ƙarshe Allah ya ce zai mai sakamako da gida aljanna. To me nake fito da shi shine kada ka ɗauka dan kai baka da wadata mai yawa wai sadaka ba za ka yi ta ba. Kana ma kanka rowa, kana hana ma kanka ƙofofin alkhairi. Saboda a lokacin da wannan mai dukiyar Sayyidina Abubakar ya kawo, Allah ya ce ya karɓa, sai kuma ga wani shi dabino fa ya zo da shi tafin hannunsa haka, dabino cikin tafin hannu haka ya kai kilo 3 ne, in ya yawa ka ce kilo 3 ko rabin mudu ko mudu ɗaya in ya yawa. Da ya zo an taru jama'a kamar yadda abin nan ɗin ya nuna, yana zuwa sai yake cewa da Allah zan wuce, in ɗan wuce in je. Sai suka ce ina za ka, waye wai wannan? Suna juyowa suka gan shi, Suka ce, kai ina za ka? Ce a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kuwa ce a kawo sadaka ba? Suka ce, ce zan je ne in kai mishi. Sai suka ce, me za ka kai? Sun faga dabina hannun shi. Sai ce wannan dabinan ne. Sai suka tuntsire da dariya, suka ce, kai, amma kai ko billahi ko dai kwarkwar ne kai. Haka za ka ji irin wannan maganin. Sai suka ce, da Larabci suka faɗa, suka ce, inna Allah la ghaniyun an hadha. Ai Allah ya fi ƙarfin me Allah ne dabinan ka tafin hannu ɗaya za a jihadi, me za a yi da wannan? Kaga mugun hali ko? Su ba su yi ba, wanda ya yi da yawa sun ce ya yi riya. Yanzu ga wani ya yi kaɗan sun ce kuma Allah ya fi ƙarfi. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Shi ya sa Allah ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce zaka jira sai kowa a duniya ya bi ka, to kai sai ka ɓace sannan zaka fahimci haka. Shine magana. Saboda hula kaɗan kasa zai ce wallahi kai wai yanzu wannan kayan halakai makaho ne a kasuwa da ka sai wannan hulan ka sai mata wannan kayan. Haka wani zai faɗa ma. Wani kuma na ganin ka ya ce, kai wane ni da zan samu irin diresin ɗinka da na haye. To ya za ka yi yanzu? Kaga ba zai yi dukan suka biya musu bukatansu ba. Shi yasa Balarabe ya ce irda'un nasi ghayatul la tudrak. Yardan mutane, a ce kowa kowa sai ya yarda da kai, kowa wai kai daidai ne ba matsala, wata manufa ce da ba wanda ya taɓa riskanta a duniya. Wani matsayi ne da duk duniya ba wanda ya taɓa taka shi, kuma ba za ka taka shi ba. Don haka sai dai kai haƙuri kai abin da Allah yake so da kuma abin da yake maslaha ne. To da suka zo suka ce Allah ya fi ƙarfin wannan, sai ya ce ni dai ku ƙyale ni in je in kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dabina. Idan shi ya ce Allah baya so, to shi kenan na sani. To wallahi yana isa sai gashi Allah ya turo mala'ika Jibril tun daga saman bakwai. Sanadiyan wannan maganan nasu Allah ya yabe shi, ya kwarzanta shi. Ku ga dabino cikin tafin hannu ɗaya, su kuma Allah ya zarge su. Gashi na a cikin suratul Tauba Allah ta'ala ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum. Allah ce daga cikin siffofin munafukai zaka tadda su, su ne waɗanda an mutum ya sadaka su ta buzanta mishi, har ya zo ya ji yana ma shi da ya sani bai yi abin nan ba, da ya saka za a tsangwame shi. Kaga ba daidai ba ne. Allah ya ce alhalin wannan dabinan da suke cewa yayi kaɗan wai Allah bai so, ya ce ni Allah na san iya ƙoƙarin abin da na bashi kenan. Kuma haka mutane suke. Ba na taɓa manta, wasu kukila za su tuna, muna karatu a masallacin Malam Alilu Musa marigayi, aka yi maganan zakka, wani dattijo ya shigo jikinsa na rawa, ya ce mun a tsakiyar masallaci ya zauna, ya ce malam assalamu alaikum, don Allah ka taimake ni, naira miliyan 1 nawa ne zakkanta? Ya ce Allah sarki baba, ai miliyan 1 ba ta kai zakka ba. Nisabin zakka lokaci aka kusan miliyan 2 ba kaɗan. Wallahi yana jin abin da ya mallaka bai kai zakka ba sai fashe da kuka. Ban san ko kun gane saƙon ba. Shi ya so a ce kan ya mutu ya samu damar da ya yi zakka a rayuwar shi. Bai taɓa mallakan miliyan a lokaci ɗaya a rayuwarsa ba sai wannan lokaci. Kuma yana samu hankalinsa kawai ya tafi ya ba Allah haƙƙin shi ne. To kaga Allah ya sa akwai zukata masu kyau. Shine alladhina la yajiduna illa juhdahum. Ya ƙoƙarin su kenan, iya ƙoƙarin su kenan. Kowa a musulunci da kuke gani in dai musulmi ne, to wallahi Allah ya bashi wata damar da zai iya masa gafara, irin damar da akwai wanda ya fi shi Allah bai bashi wannan daman ba. Akwai su da yawa. Mata ce tsohuwa, tsohuwa sosai, ba ma balarabiya ba, ba ta da kuɗi, ba ta da wani karatun da za a ce malama ce. Ita aikinta ɗaya shine ta zo ta share masallaci, ta zuba ruwa. Idan lokacin sallah ya kusa ta ga maza za su fara shigowa, ta koma can bayan masallaci ta nafila ta zamanta. Ana yin sallah ta tashi ta tafi gida. Ita gudunmuwarta kawai shine wannan sa turare a masallaci, ta sa turare ta share, iya abin da za ta iya kenan. To shine aka wayi gari Allah ya mata rasuwa cikin dare. Sahabbai suka yi mata jana'iza. Duk mutumin da sahabi ya tsaya kan gawan shi, kai ka san ba kyalle ba ne. A ce sahabi, sahabin Annabi sallallahu alaihi akan gawanka, a alhamdulillah. To shine fa suka yi mata jana'iza. Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa al'adarsa in ya idar da sallah yana juyowa riƙa kallon mamunsa, da na yake gane a wani ya saba zama a hannun dama. Ka san duk masallaci Akwai wani wurin da ana ji kamar filin wani ne a masallacin. Za ka samu musamman iyayenmu dattawa, za ka ga inda bako zai zo, za ka ga za a iya mai ishara ce da Allah akwai mai zama a nan, ko ka ga an sa alama don kar wani ya zo sanda wanda mai wurin dattijan zai shigo an occupying wurin, sai ka ga an sa alama, da an ga shigo sai ka ga an janye. Ladanai sun fi kowa sanin wuraren da mutane suke. Wani kuma da ya tafiya ana ganewa. To irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya sunnanta masa abbai wannan. Da bai ganta ba sai ya tambaya, ina dattijo wannan, bana ganin ta? Suka ce subhanallah, ai Allah ya mata rasuwa kwana 2 da suka wuce ko makamancin wannan, muka yi mata jana'iza. Wallahi sai fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza. Ya ce Allah ya mata rasuwa, ya ce ta rasu ina raye, ta rasu ina raye, ba za a zo a faɗa min asalin wato cewan ta rasu ba, ba za a faɗa mun ba. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. To sai ya ce dalluni ila qabriha, ku tashi mu tafi, ku je ku nuna min ina ne kabarinta a Baqiya, ku nuna min wurin da kuka rufe ta. Wallahi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi da sahabbai suka tafi makabarta, suka ce ga inda muka rufe ta. Riwaya biyu suka zo. Wata riwaya ce musu ya sau sufufakum, ku sake haɗa sahu, ya ƙara mata sallah tana kabari. Wata riwaya ta ce hannu ya ɗaga yana addu'a. Sahabin da ya ruwaito hadithin ya ce wallahi sai da na ji ina ma ni ne na mutu bana duniya a lokacin kabarina ne Annabi ya tsaya ke faɗin waɗannan kalmomi sallallahu alaihi wasallam kan kabarina. Me ya haifar mata? Aikin alkhairi, sadaka. Sadaka, in mun ce sadaka ba sai da dukiya ba. Lokaci yayi malam? To na ga sai mu takaita ko ba na so mu wuce lokacin sallah. Na'am, a aiku ya haƙuri, dai lokacin sallah ya kawai mu tsaya, kar ku dama an samu. Duk wanda suka san karatu na sun sani ban so ana tsawaita karatu dama, ba wai an mun laifi ba ne, haka muke yi. Inda lokacin sallah ya abin da aka samu a gode ma Allah. Mun gane ko? Fatan da shine Allah ya amsa. Ya haƙuri, to ban minti 3 in karkare dan Allah, ba saura kwata sai mu tsaya. Kun fahimci maganan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaya ce addu'a yayi, da yayi waɗannan addu'a ce sai da na ji ina ma da ni ne. To abin da nake faɗa kuma nake so in fito da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan gaban ɗan adam, dukkan gaban ɗan adam yana iya yin sadaka da su. Duk wata gaba ta jikinka zaka iya sadaka da ita. Shi da abin da nake so in rufe magana na da shi. Ya ce fa kullu tasbihatin sadaka. Idan ka buɗe bakinka ka ce subhanallah, ka yi sadaka, kana da ladan sadaka. Ya ce wa kullu tahlilatin sadaka. Idan ka buɗe baki ka ce la ilaha illallah, kana da ladan wanda ya sadaka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ya jero su sai ya ce abin da zai wadatar da kai na sadaka ka samu ladan duka sadakokin da ne magana a kai su ne raka'o'i guda biyu da za ka yi su a lokacin sallan hantsi, lokacin sallan walha, kamar tsakanin ƙarfe 8 na safe zuwa 11 ko 11 da rabi. Duk raka'ar da ka yi wanda ake ce masalatul awwabin, salatul tawwabin, sallan masu komawa zuwa ga Allah, to wannan sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana sa a gafarta ma mutum zunubin da ya da kuskure, da wanda ya da mantuwa, da wanda ya da ganganci ma, yana sa a gafarta ma mutum waɗannan. To in kun kalla bayanai na gaba ɗaya, za ka yi sadaka da dukiya, Allah yana son wannan. Inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ana siyan, Allah ya siya rayukan wasu muminai, dukiyansu da rayukansu, cewa sun bayar Allah ya ba su aljanna. Ana yin sadaka da magana da furuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al'amru bil ma'ruf sadaka, ka umurci mutane da abu mai kyau sadaka ne. Kai sulhu tsakanin wasu mutane da suke samun saɓani, a ofishinku ne, a gidanku ne, a rumfan kasuwanku ne, kai sulhu ka haɗa tsakanin wasu wanda da sun rabu ba su ga maciji, ka je ka san yadda za ka sa dabara da hikima sai sun dawo sun haɗu da juna. Kai ɗin nan a wurin Allah kana da ladan wanda ya sadaka. Jama'a mun fahimci wannan. Sannan duka gaɓoɓinmu na jiki mai ƙoƙari mu yi abin da Allah yake so da su kuma ya yarda da su. Wannan a taƙaice, ba dan in an ce da magana kan sadaka gaskiya za a yi kwanaki ma ba a gama ba. To amma ina ga da wannan gwargwado ya iya fito da kaɗan Daga cikin abin da yake falala na sadaka, tana kankara zunubai, tana tunkuɗa musiba. Sadaka, sadaka, ku ji da kyau, hadisi ya tabbata cewa sadaka tana hatta maganin rashin lafiya na jiki. Idan mutum bai da lafiya, jiruyin sadaka. Kuma sadakan nan in kai ta kuɗi, kai ta kaza, ka haɗa da ruwa ma a ciki. Har wanda ya mutu ana masa sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani matashi ya zo ya same shi ya ce mai, mahaifiyata Allah ya mata rasuwa, zan iya yin mata sadaka Allah ya kai mata lada kabarinta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ka iya mata sadaka Allah ya kai mata lada kabarinta. Idan kai ladan zai je mata. Ya farin ciki, har ya juya ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi ya dawo. Yana dawowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, alaika bil ma, na hore kan ka tashi sadakan ka yi mata da ruwa, da wani abu da ya shafi ruwa, kamar bohol, kamar rijiya, kamar shayarwa lokacin zafi, ko dai menene. In ma ka yi da kuɗi a wani abun, ka sirka da ruwa ya shiga ciki, saboda annan sallallahu ya ce ban san sadakan wani abu da ya fi daraja kamar sadaka da ruwa ba. Jama'a, mun fahimci wannan? To ina ganin sai mu takaita nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fe mana. Iyaye da yayyinmu da suke wannan masallaci kuma suke ba da gudunmuwa, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Tabbas ba a ganin fuskokinmu a abubuwa da dama, amma alkhairan da ake yi suna zuwa zuwa ga kunnuwanmu, ko muna roƙon Allah kada ya gajiyar da ku. Muna farin ciki da irin gudunmuwar da ake badawa na raya masallaci, tun daga sarakuna da masu unguwanni da 'yan siyasa da kowa. Muna roƙon Allah saka mu kowa da alkhairi. Kuma wannan ke ƙara nuna amfanin kowa a cikin al'umma, amfanin kowane mutum. Kuma ina kira gare mu, don Allah mu zamto masu ladabi da tarbiyya a babin zamantakewanmu, mu zamto masu girmama na gaba da mu da kuma baiwa duk wanda Allah ya bashi matsayi matsayinsa. Mu kuma zama mutane masu son zaman lafiya a junanmu da haɗin kai da kawo ci gaba. Saɓani abu ne da bai gushewa a cikin mutane, amma don Allah, don girman Allah, kar mu bar wani abu na saɓani da ya shiga tsakaninmu. La'alla kila siyasa ce, la'alla kila wani abu ne na rayuwa wanda ya zo ya zama mana jarabawa. To ya kamata kowa ya haƙuri ya ajiye makaminsa, kuma mu dawo mu taimaki junanmu. Muna da amfani wa junanmu. Yau duk ran da wani ya kwanta ya rasu, duk yayyanka da shi kuma sai ka ga ka wanke kafa ka tafi sallan gawansa. To idan za ka iya zuwa jana'izarsa, dan me ba za ka yi sulhu da shi yana raye ba? Ina fata an fahimci wannan. Ina roƙo Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Shugabanni da suka samu mulki, Allah ya ba su ikon yi ma kowa adalci. Allah ya sa zamto masu jin tsoron Allah a cikin nauyin da aka ɗora musu, kuma Allah ya sa su zamto waɗanda za su ja kowa su tafi da shi, su manta bambancin da ke tsakani domin raya wannan al'umma ɗin. Waɗanda ba samu mulkin ba, su ma Allah ya sa su yi haƙuri, su jure, su yi abin da za a samu ci gaba, a duba makoman 'ya'ya da al'umma, kar a biye ma makoman adawa kila da wani ya nuna. Duk wani ɗan adam yana da abokan adawa ko ya yake, ba wani mutum face yana da makiya kuma yana da masoya. To da Allah a yi haƙuri a kai zuciya nesa. Rayuwar nan ba ta da yawa, wata rana kuma sai labari. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya ma shugabannin mu albarka. Allah ta'ala ya kiyaye mana sarakunan mu da masu unguwannin mu, don Allah ya musu albarka, ya ƙara musu matsayi da daraja da ɗaukaka. Waɗanda suke cikin matsatsi na rayuwa, Allah ka buɗa musu daga falalanka. Waɗanda kasuwa ta tsaya, Allah ka buɗa musu, ka yalwata musu a cikin samunsu. Wanda ba su da lafiya, da wanda suke gida da wanda suke asibiti, ya Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.